Ka taɓa ganin mutum guda ɗaya wanda ka taɓa gani a danginku ko a zuriyanku wanda yake kasuwa business daban-daban ba tare da kai kanka ka san adadin business ɗin da yake yi ba? Ka taɓa ganin wanda yake kasuwa a can, yake kasuwa a nan, yake kasuwa a can, yake kasuwa a nan, yake kasuwa a tsakiya? To ba kowane irin abu ba ne yake tabbatar da irin wannan kasuwa. Ko fa jarinka bai da yawa, ko silan kasuwanka bai da yawa, ko kuma hanyar kasuwan bai da yawa, ko baka da jari, irin haka tana tabbata. A can kana da masu gidan da kake alaƙa da su kuma suke baka kaya kake sayarwa kake samun naka. A ta can kana samun masu gidan da suke baka kaya kake sayarwa kake samun naka. A ta nan kake samun masu gidan da suke baka kaya kake samun naka. A ta nan kakan samu masu gidan da za su baka kaya ka sayar ka samu naka. Kuma in dai suka baka kaya za a ke wawan kayan a hannunka. A hannunsu in ba a yi wawan kayan ba, a hannunka za a yi wawan kayan ko da a ƙofar shagonsu ne. Ka taɓa ganin irin wannan asirin ko laƙanin? A tsakiya ka taɓa ganin ga tsakiyan kasuwa ba a ciniki ba a kasuwa, ka zo wajen ka karɓi kayansu ka tsaya a wajen a zo a wawashe kayan naka? To ɗan uwa, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga irin wannan taskar. Irin wannan taskar ita take bayyanar da irin wancan farin jinin da irin kasuwancan. Wannan taskan ita take amfani akan wancan aikin. Ya ake haɗa wannan laƙanin mutum ya amfana da irin wannan bayanin da na faɗa? Ɗan uwa, in dai ka samu natsuwa ka bibiye ni cikin minti 1 zuwa 2, albarkar Sayyidina Rasulullahi, zan amfanar da kai abin da duniya za ta amfane ka. Duniya kan sai an ta amfane ka. Ina ƙarƙarin ka a duniya ka ce kana da kuɗi ne ko ka samu kuɗi ko ka fi ƙarfin abin da za ka ci ka sha ka yi gida da mota da sauransu. Ka samu albarkar Sayyidina Rasulullahi. Akan zo cikin daji ka samu yaɗiyan da ta fito a kan tsakiyar shuri kamar irin wannan, ka shiga daji, dole sai ka shiga daji, iya daji za ka samu irin wannan laƙanin. To ka zo ka samu wannan laƙanin, ka samu wannan ciyawan, albarkar Sayyidina Rasulullahi za ka haɗu da wannan nasarar. Ka zo ka nannaɗi gammanta, ka nannaɗe ta, ka yayyage ta, ba za ta fita ba, amma za ka yayyage ta, ka haɗa ta, ta tuƙa ta ta zamo gammo. In ka tuƙa ta zamo gammo, ɗan uwa, za ka sa a rubuta ma alƙari'atu 10,000. Ko da stamp za a rubuta ma in baka da almajiran da za su rubuta ma. Malam, ko hatiminta za ka narke ka sa a rubuta ma, ka haɗa wannan sirrin domin ka ga irin abin da kake faɗa. In ka haɗa gammanta, za ka samu randan ƙasa, za ka jefa gamman a ciki, amma ka wanke ta, ka jefa a cikin wannan randan ƙasa. Wannan rubutu in an wanke, a sa a juye shi a cikin randan ƙasa, a cika wannan randan ƙasan, a samu murfi kamar faifai sai a rufe. Ƙasan randan a sa ta akan tardi, a ɗaura tardi a ƙasa, a ɗaura randan a sama, saman a rufe da faifai. Ya yi kwana, ya kwana, ya tashi, ya kwana, kwana 3, sai ya yi kwana 3 a tsime, za ka fara sha, kana shafawa a jikinka. Albarkan wanda ya yi ni ya yi ka, Allah zai buɗe ma taskar da za ka ce tsafi ka yi. Wa'yansu za su ce tsafi kake yi. Kai za ka fara mamakin anya ba tsafin ba ne da gaske, ba komai ba ne, taska ce ta Allah ta buɗe ma. Saboda babu wanda yake da taskar da zai buɗe ma sama da Ubangiji. Babu wanda yake da abin da zai baka ka ji daɗi ko ya faranta ma ko ya baka yau ya baka gobe sama da Ubangiji. Ka yi tawassali da Ubangiji. Ka yi kamun ƙafa da manzon Allah. Ka yi tawassali da manzon Allah. Ka yi tawassali da ahalin manzon Allah. Ka yi kamun ƙafa da Alƙur'ani. Duk wata matsala da damuwanka sai Allah ya yi ma. Albarkar Sayyidina Rasulullahi. Ko da wasa, ko da wasa, ka yi amfani da wannan silar domin ta zamo ƙarshen matsalanka a rayuwa. Albarkar Sayyidina Rasulullahi.